Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokacin, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan labarai daga alƙalamin marubuciyar zamani, wato Mira G, The Everlasting Queen in a Writer's Kingdom. Insha Allahu yau ma za mu kawo muku ci gaban labarin nan ne mai suna Da Ni Ta Dace, inda muke kawo muku labarin Samir, Amir da kuma Maryam. A baya mun tsaya ne a inda suka ji ƙarar Maryam, ko in ce ihunta, suka runtuma da gudu shi da abokinsa Abdal. To yanzu za mu ji ya ta kasance ne, me ya samu Maryam? Samir ya daki ƙofar da ƙafansa, suka faɗa ɗakin da yake jiyo ihunta daga ciki. A maƙure suka same ta jikin bango tana ta rabka salati. Samir ya isa gare ta ya durƙusa ya ce, "Maryam, menene?" Da sauri ta ɗago kanta jin muryar shi, ta ce, "Wallahi kashe ni za ta yi, kashe ni za ta yi, Samir." Ta riƙo hannunsa jiki na rawa. Daga Samir har Abdal babu wanda zuciyarsa bata buga ba. Cikin matuƙar kaɗuwa suka ce, "Wace ce?" A tare. Fuskarta ta mayar wajen window tana dube-dube, ganin yanzu bata ga komai ba ta ce, "A can na ganta, baƙar mage ce da wuƙa a hannunta, tana zaro min idanunta tana wani irin magana wai sai ta kashe ni. Wallahi na ganta Samir, a can, a can ta tsaya har ta yi tsalle za ta duro kaina, shine kuka shigo." "Mage kuma Maryam? Mage ce har da wuƙa? Kin dai tsorata ne, amma mage bata magana." Ta tari Abdal da sauri ta ce, "Wallahi da idanuna na ganta, ku yarda da ni, na ganta." Ta rushe da kuka. Idanun Samir sun kaɗa sun yi ja saboda tashin hankali. Abdal zai sake yin wata magana, Samir ya ɗaga masa hannu, ya ja hannun Maryam ya miƙar da ita, suka fice daga ɗakin. Abdal ya bi su a baya. A falo ya mata mazauni akan kujera ya zauna shi ma. Murya a sarƙe ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri, kin ji?" Ya kasa ci gaba da magana sai damƙe yatsunta da ya yi da nasa yana ciza baki. Idanunsa sun ciko tab da ƙwalla. A shagwaɓe irin shagwaɓar mai tsoro ta ce, "Habibi, zan mutu idan na sake ganin magen nan. Ta ban tsoro, za ta kashe ni." Ya yi saurin toshe bakinta da tafin hannunsa yana girgiza mata kai. Zuciyarsa tana harbawa. Abdal ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Ba za ta kashe ki ba Maryam. Magen maƙwabtan Samir ne. Wancan gidan na bayan gidan nan. Haka take, an mata training na tsaro. Idan ta ga baƙuwar fuska a guri haka take masa. A tunaninta mugu ne. Ba za ta kashe ki ba Maryam. Magen maƙwabtan Samir ne. Wancan gidan na bayan gidan nan. Haka take, an mata training na tsaro. Idan ta ga baƙuwar fuska a guri haka take masa. A tunaninta mugu ne. Daga ni har Samir ta mana haka a lokacin da ta fara ganin mu. Ki kwantar da hankalinki, za a musu magana, ba za ta sake zuwa nan gidan ba." Kafin ma Maryam ta yi magana, Samir ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ya lumshe idanunsa yana godiya da Allah ya kawo masa mafita a wannan karon. Sosai tsoron Maryam ya ragu, don ita ta yi zaton aljana ce, amma jin irin magen sai ta ji irin nutsuwa ta zo mata. Ta kalli Abdul ta ce, "Amma kuwa masu magen nan za su yi ta ɗaukar alhaki. Ban taɓa ganin magen da take magana ba sai yau." Babu wanda ya tanka mata, ta ci gaba da cewa, "Habibi, ku duba da kyau ko ta maƙale maka a ɗaki, ni dai don Allah kar ku bari ta shiga nawa ɗakin." "It's okay, je ki breakfast," cewar Samir. "Na ƙoshi." Kallon da ya mata ya sa ta maraice. Abdul ya yi saurin cewa, "Ƙanwata, me kika ci da kika ƙoshi? Idan kina son shiri da ni, please ki je ki ci abinci." Ba ta yi jayayya da shi ba, ta tashi tana wasa da igiyar jikin doguwar rigarta da ta zarge ƙugunta da shi. Ba ɗan rata tsakanin gurin cin abincin da inda suke, don haka suka ci gaba da magana da American English, to ko tana kusa ba za ta ji ba balle ta yi nisa. "Samir, waɗannan abubuwan da suke faruwa ya fi kama da lamarin aljanu. Menene alaƙarka da su da suke bibiyar rayuwarka?" "Shi ne ba mu sani ba, amma ba na raba ɗaya biyu cewa aljanu ne." "Abdul, ba wannan maganar ya kamata mu yi yanzu ba. Akwai matuƙar haɗarin gaske barin Maryam a wannan gidan. Dukkanmu muna da tabbacin abin da ta gani gaskiya ne, duk da ita mun kore gaskiyar lamarin a gare ta." "Yauwa, na tuno da wata dabara." "Menene?" Samir ya ce cikin zaƙuwa. "Malam, wannan malamin na Daddy za mu je mu sanarwa abin da yake faruwa." "Amma ba ka da hankali ma Abdul. Kana nufin in tona wa kaina asiri? Ina, sam ba zai yiwu ba. Mu yi tunanin wata mafitar daban." Samir kenan. To ai ka yi ta tuya.
Ai ka yi tuya ka mance albasa. Ya ɗaga masa hannu. Ka gani wannan Hausa proverbs ɗin ba gane su nake yi ba. Ka yi min magana da yaren da zan gane. Ina nufin ka gwammaci tonon asirin duniya akan na lahira. Dan malam ya ji wannan lamarin mun samu mafita, sannan mun tuba daga zunubanmu na baya. Ban ga laifi a cikin wannan ba. Tunaninka kenan, ka san me? Yanzu mu bar wannan maganar. Ka je ka yi wani tunanin zuwa gobe. Ni kuma zan yi ƙoƙarin ba wa Maryam kariya zuwa goben. Babu abin da zai same ta. Allah ya sa, amma fa kai ma ya kamata ka kula da addu'a. Amin insha Allahu. Maryam ta yarda da maganar da su Samir suka faɗa mata, don haka ta sakankance da cewa mage ba za ta sake shigo mata gida ba. Babu tsoro ko fargaba take ta shige da fice tsakanin bedroom da toilet da ma sauran sassan gidan da take da sha'awar leƙawa, musamman a lokacin da ƙawayenta suka zo. Da misalin ƙarfe 8 na dare tana zaune tana tilawar Alƙur'aninta a kan abin sallah ta ji wayarta tana ruri. Ba ta ɗaga ba don ta kwalo gangaren wurin karatunta yayin da shauƙin ayoyin Ubangijinta suke ratsa ta. Ta kammala karatun tana addu'a ta ji an turo ƙofa, sai da ta shafa addu'ar sannan ta mai da kallonta ga ƙofar. Samir ne cikin fararen kaya yana tsaye fuskar nan a haɗe. Me ya hana ki amsa min kira? Kai tsaye ta ce karatu nake yi. Ya juya zai fita yana cewa ki taso ki biyo ni. Bai jira jin amsar ta ba ya fice. Ta yi murmushi ta ce mutum sai ɗora wa kai wahala. Yo wahala mana, fushin banza da wofi, Allah ya yaye maka. Bayansa ta bi ta tarar da shi a falon ƙasa, suka haɗa idanu ya ɗauke kai ta ƙaraso gare shi ta ce Habibi gani. Bai tanka ba ya fara tafiya, ta ci gaba da bin sa a baya. Ficewa suka yi daga gidan zuwa gidan Goggo kamar yadda Goggon take buƙata. A falon da suka same su har da Alhaji Hassan Gebi. Maryam ta zube a ƙasa tana gaishe su. Cikin jin kunya Goggo ta ɗago ta tana cewa taso abinki ɗiyata, zo jikina, ai ki saki jikinki, ke da Samir ɗaya kuke a nan gidan, 'yar albarka. To yaya baƙunta? Tana sunna kai ta yi murmushi mai sauti ba tare da ta amsa ba. Goggo da Alhaji sun yaba da tarbiyyar Maryam daga kallon farko kuma sun yi farin cikin kasancewarta surukarsu. Alhaji ya musu nasiha sosai, haka ma Hajiya wato Goggo sun sanya musu albarka sannan suka sallame su ganin dare ya yi don 10 ta kusa lokacin. Samir bai damu da sallama ba ya shigo gidan yayin da Maryam da take bayansa ta yi sallamar ta ta shigo. Ya koma da baya ya saka key sannan ya fara tafiya ba tare da ya mata magana ba. Maryam ma bata tanka masa ba ta fara tafiya zuwa ɗakinta. Har ta buɗe ƙofa za ta shiga sai ta juyo ta kalle shi ta ce Habibi, ka yi magana da maƙwabtan? Kamar zai share ta ya shige, sai kuma ya juyo ya tsaya yana kallon ta. Har ta gaji da sauraron amsarsa sai ta ji ya ce har yanzu kina tsoron ne? A'a, ni dai bana son in sake ganin ta. Ya sauke ajiyar zuciya, bata fahimci irin kallon da ya mata ba ya shige ɗakinsa. Ta harare shi tare da turo baki, ita ma ta shiga ɗakinta tana cewa ni dai aka sake tsorata ni ban yafe ba. Da bismillah ta rufo ƙofar tare da barinta da key, ta zauna a bakin gado tana kalle-kalle a ɗakin. Ƙarar takun takalman mata ta ji ana haurowa saman da suke. Sosai ƙarar yake ƙara ƙarfi tare da kusanto ɗakunansu. Ta bi ƙofar ta da kallo a ranta tana cewa waye kuma a wannan lokacin? Abin da ya matuƙar bata mamaki jin ƙarar ya tuƙe a bakin ƙofarta amma bata ji an yi magana ba. Ta saurara ko za ta ji an ƙwanƙwasa mata, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Tana ta tashi ba tare da tunanin komai ba ta je jikin ƙofa ta tsaya ta ce waye? Nan ma shiru ba a ce komai ba. Daga waje kuma wata mummunar halitta ce ke make a gurin daidai bakin ƙofar tana wani irin zaro harshe kamar zai zazzago. Gashin da ya rufe fuskar halittar shi ya hana bayyana haƙiƙanin fuskarta. A hankali ta narke ta rikiɗe ta zama kyakkyawar matashiyar baturiya. Daga baya ta sake rikiɗewa ta zama murgujejiyar baƙar kyanwa, yayin da idanuwanta suka kasance masu ban tsoro kuma jajaye. Maryam ta kai hannunta jikin mariƙin ƙofar tare da yin bismillah za ta buɗe. A lokacin ita ma magen ta zura farcenta a jikin gurin key da niyyar murje key ɗin.
Wata iriyar hajijiya kyanwa ta yi tare da bayyanar firgitaccen ƙara irin na fashewar gilasai a gidan, sannan ta ɓace. Maryam ce ta fara fitowa sannan Samir. Ganinta a gurin ya matuƙar firgita shi, a hankali a tashe ya ce, "Me kika fito yi a nan?" Mamakin tsoratarsa irin haka ta yi, ta bi shi da kallo ta ce, "Lafiya ya na ganka a firgice? Ba fa magen ba ce ta zo, don na lura kai ma tsoron magen nan kake yi Habibi." A masife ce, "Tambayar ki na yi me kika fito yi a nan? Kar ki ɓata min rai." Ƙarar fashewar abin suka sake ji. Samir bai san lokacin da ya fisgo ta ya zagaye ta da hannayensa ba, tare da juyawa hanyar da koma meye zai bayyana ta nan baya. A tsorace Maryam ta ji ta a jikinsa, ta ɗago kanta suka haɗa idanu tana mamakin wannan tsoron da take gani a idanunsa. Kici kicin ƙwacewa ta fara yi tana janye hannunsa daga jikinta, amma ina, ba ta da wannan ƙarfin, bata san ma ya aka yi ba sai ji ta yi an yi sama da ita. Da ƙafa Samir ya daki ƙofar ɗakin ta ya buɗe ya shiga ya rufo ƙofar da ƙafa. A gadonta ya jefa ta ya mata mugun kallo ya ce, "Me na faɗa miki jiya? Ban ce kar ki kuskura ki fita daga ɗakin ki da daddare ba? Uban me kike fita yi a yanzu?" Cikin salonta na tura haushi ta shagwaɓe ta ce, "Habibi, takun takalma fa na ji an zo ƙofar nan an tsaya. Ga dukkan alamu ma mace ce saboda yanayin ƙarar. Na tambayi ko waye amma ba a yi magana ba, shi yasa na buɗe in ga ko waye. Sai na ga babu kowa kuma abin ya ban mamaki matuƙa." "Kina nufin kin ji takun takalmin mace?" Ya katse ta idanunsa a waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce tare da dafe kai. Abin ya sake bawa Maryam mamaki, ta ce, "Wai menene? Ko akwai wani abu ne?" A haukace ya ce, "Eh akwai, na faɗa miki ko muryata kika ji matuƙar a cikin dare ne to kar ki buɗe. Amma saboda neman bala'i irin naki sai da kika fito. To daman wancan magen ce, yanzu masu ita suka kira ni wai ta ci mahaukacin ɓera sai hauka ta yau take yi. Mu kulle ko ina domin duk wanda ta ciza yau mutuwa zai yi." Ta waro idanu waje cike da tsoro ta ce, "Magen? Au, ni sa'anki ne da zan miki ƙarya? Ki sake fita ki gani, a birne rayuwarki, a birne rayuwarki ni ma na huta." Ya juya hankali tashi zai fita, ta duro daga gadon ta isa gare ta ce, "To mu koma gurin su Gwaggo mu kwana. Ni dai gaskiya tsoro nake ji, wannan magen ai za ta iya ɓalla ƙofa ta shigo." "Saboda ke mahaukaciya ce ko? Idan muka ci karo da ita a hanya fa?" "Ni dai ba mahaukaciya ba ce, ina laifin gaskiya an kawo ni maƙabarta kawai." Sai ga hawaye shar ta je ta zauna a bakin gado ta rushe da kuka. Har ya juya zai fita sai ya tuna haɗarin da suke ciki ya wuce na abin da ya faɗa mata duk a dalilinsa, don haka ya juyo ya isa bakin gadon ya zauna ya kamo hannunta ya sarƙe da nashi cikin sanyin murya ya ce, "Sorry." To masu karatu, insha Allahu za mu tsaya a nan ne, sai a shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Ga wanda yake son tattauna da marubuciyar sai ya neme ta 08056249076. Ma'assalam.